Ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za ta zuba hannun jari na dala tiriliyan 1.4 a Amurka. Iran ta ɗora alhakin kashe Qasim Soleimani kan Trump a daidai lokacin da ake shirin tattaunawar nukiliya. Wani sabon rikici ya barke a kudancin Chadi wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. A ci gaba da rangadi da yake yi a ƙasashen Gabas ta Tsakiya, shugaban Amurka Donald Trump ya gana da shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Laraba Muhammad bin Zayed Al Nahyan a birnin Abu Dhabi. Shugaban ƙasar ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya sanar da cewa ƙasarsa za ta zuba hannun jari na dala tiriliyan 1.4 a Amurka a tsawon shekaru 10, musamman a fannin kimiyya da fasahar ƙirƙira ta AI da kuma makamashi. Wannan ce ziyarar Mr. Trump ta ƙarshe a rangadin kwanaki 4 da yake yi a ƙasashen Gabas ta Tsakiya da suka haɗar da Saudiya da Qatar da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Iran ta ɗora alhakin kisan tsohon kwamandan dakarun juyin juya halin ƙasar Qasim Soleimani ga shugaban Amurka Donald Trump a zamanin gwamnatinsa ta farko. Kwamandan dakarun juyin juya halin Iran Hussein Salami shine sanar da hakan a wannan rana ta Alhamis, a daidai lokacin da ake dakon tattaunawar nukiliya tsakanin Iran da Amurka. An halaka Janar Soleimani a ranar 3 ga watan Janairun shekara ta 2020 a ƙasar Iraki. Shugaba Donald Trump ya sanar da cewa Amurka shirye take wajen cimma yarjejeniyar takaita amfani da nukiliyar Iran, inda ya ce ana dab da cimma matsaya, kamar yadda ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP a birnin Doha na ƙasar Qatar. Guda daga cikin manyan jami'an gwamnatin Iran wanda ya nemi a sa kai sunansa ya bayyana cewa akwai gibi da ya kamata a cike kafin a kai ga cimma yarjejeniya, musamman kan batun daidaita farashi da kuma wato shirin nukiliyar Iran. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Gwamnatin Chadi ta sanar da cewa wani sabon rikici ya halaka mutane akalla 35, duk da cewa hukumomin N'Djamena ba su yi cikakken bayani dangane da rikicin ba. Ministan yaɗa labarai kuma kakakin gwamnati Gasim Sharifa Muhammad ya kara da cewa mutane shida sun jikkata a yayin rikicin da ya afku a lardin Logone Occidental. Ya kara da cewa ta na jami'an tsaro suka shawo kan rikicin. Ana yawan samun tashin hankali a lardin kudancin ƙasar, musamman tsakanin kabilan da ke yankin da kuma mabiya addinai, musamman na Islama da kuma Kirista, har ma da makiyaya da manoma. Babbar jam'iyyar adawa ta Tigray People's Liberation Front TPFL a ƙasar Habasha ta mai da martani kan dakatarwar da hukumar zaɓen ƙasar ta mata. Jam'iyyar TPFL ta ce matakin hukumar zaɓen zai gurgunta sulhun zaman lafiyar da aka cimma tsakanin 'yan tawayen da kuma gwamnatin Habasha. Uwar jam'iyyar ta TPFL ta sanar da hakan ne a wata wasiƙa da ta aike wa ƙungiyar tarayyar Afirka a birnin Addis Ababa, inda ta ce hakan ya ci karo da yarjejeniyar da aka cimma a ƙasar Pretoria na ƙasar Afirka ta Kudu. To ƙarshen labaran kenan zagaye na farko a daidai wannan lokaci, gare ki Latifa Mustapha.
An gaida Musa Tijjani Ahmad da ya fassara ya kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
A harkokin namu na yau za ku ji cewa babbar cibiyar ƙasa da ƙasa ta CIRGL da ke shirya taruka kan yankin Grand Lake ta suma gudanar da bincike a game da zargin da ake yi wa Rwanda na satar ma'adanan makwabciyar ta Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Hukumomin tsaro a Jamhuriyar Nijar kuma sun sake tafke wasu 'yan jarida guda uku na Rediyo Sahara da ke birnin Agadas. Za mu ji dalili. Jigon rahotanninmu na wannan yammaci kuwa zai mayar da hankali ne kan batun jarrabawar share fagen shiga jami'o'i a tarayyar Najeriya, wato JAMB. Amma yanzu kafin jigon, bari mu fara da Amurka, inda yayin da shugaban ƙasar Donald Trump ya kammala ziyara a Qatar, a can gida Amurkan ana ya bayar baya da ƙura, ana ci gaba da yin suka tare da jefa ayar tambaya dangane da kyautar wani babban jirgi na alfarma da gidan sarautar Qatar suke shirin bashi. Wakilinmu Kabir Isa Jikamshi na ɗauke da ƙarin bayani daga birnin Washington DC.
A wata kyauta da ake ganin ba a taɓa yi wani shugaban Amurka da ke kan mulki irin ta ba a cikin tarihi, jirgin musamman kera 747 da Trump ya nuna aniyar zai karɓa a matsayin kyauta daga hukumomin ƙasar Qatar yana ci gaba da janyo cece-kuce akan ko hakan ya dace bisa doka ko kuma sanin ya kamata. Amma manyan dalilan da Trump ya ba da na yin na'am da wannan jirgi Da kuɗin sa suka kai dala miliyan 400 sun haɗa da na ɗaya, jirgin shugaban Amurka Air Force One ya tsufa sosai, kuma kamfanin Boeing zai ɗauki lokaci kafin ya ƙera sabo. Na biyu, Qatar tana da irin waɗannan jirage masu yawa, kuma su suka yi tayin baiwa sojojin saman Amurka gudunmuwar sabon jirgin domin shugaban ya cigaba amfani da shi zuwa ƙarshen wa'adin mulkinsa.
I could be a stupid person and say, "Oh no, we don't want a free plane."
Zan zama wawa idan na ce a'a, ba mu son kyautar jirgi, muna ba da abubuwa kyauta, mu ma ya kamata mu riƙa karɓa.
We give free things out, we'll take one too.
Masu sukar lamarin, musamman daga ɓangaren 'yan jam'iyyar adawa ta Democrat da wasu kalilan a Republican, game da sauran masu sharhi, suna yin korafin cewar wannan wani sabon salo ne na cin hanci. Lamarin zai iya shafar tsaro da kuma kimar Amurka a duniya. Sannan ita kanta ƙasar Qatar, me take nufi da wannan kyauta? Duk da ba ta fito fili ta bayyana abin da take buƙata ba, amma an ce ruwa ba tsami banza, kuma kowa ta ladan kuturu a kullum da zai masa aski. Anya hakan ba zai buɗe ƙofar da wasu ƙasashen Larabawa za su fara gasar baiwa shugabannin Amurka a kyautuka ba? Dan majalisa Jamie Raskin na kwamitin harkokin shari'a majalisar wakilai ya bayyana cewar ba da kyautar jirgin ya saba kundin tsarin mulki.
Because Article 1, Section 9, Clause 8.
A saboda sashi na 1, babi na 9 cikin baka mai lamba 8 da kundin tsarin mulki ya tani cewar babu wani mutum da yake jagorantar wani ofis, ciki har da shugaban ƙasa, da zai karɓi wani abu daga wani sarki ko ɗan sarki ko wani shugaba ko wani mutum daga waje wanda zai yi kama da kyauta ko ladar wani aiki ba tare da amincewar masa dokoki ba.
You got to come to Congress first.
Ta ɗaya gefe kuma, ƙwararru suna ganin cewar idan ma da ƙarshe shugaban ya karɓi wannan jirgi daga Qatar, mai yiwuwa za a ɗauki lokaci kafin ya fara amfani da shi, saboda sai an masa aiki sosai wajen canza siga da fasalinsa, musamman wajen na'urorin magana, ƙarfafa kariya da tsaronsa da makamantansu. Ya masu sharhi kan al'amura irin su Muhammad Lamin Ali, mazaunin birnin New York, yake kallon wannan hamshakiyar kyauta?
Shi ake kira cin hanci karara. Wani irin darasi ake gwada ba shugabannin Afirka? Wannan gashi shugaban Amurka ya anshi, kowa ya gani. Gobe kuma an tashi a ce shugabannin Afirka su sun yi laifi. Babban abin kunya ne da yake ya faru ma kasan Amurka haka.
Ko da ke hukumomin Qatar sun nuna kamar aro ne suka baiwa rundunar sojojin sama ta Amurka, ita ma fadar White House ta nuna cewar shugaba Trump ba zai ci gaba da amfani da jirgin ba, ma'ana za a ajiye shi a cibiyar kayayyakin tarihinsa daga shekarar 2029, wato bayan kammala wa'adin mulkinsa. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
Yanzu kuma sai jigon rahotanninmu na wannan yammaci kan batun jarrabawar JAMB a Najeriya. A Najeriya, al'umma na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayoyi kan tangardar na'urori da hukumar shirya jarrabawar shiga manyan makarantu ta ƙasar, wato JAMB, ta ce an samu a jarrabawar ta bana. Wannan matsala dai ta shafi sakamakon ɗalibai masu yawa. Ga dai ra'ayoyin wasu daga cikin masu ruwa da tsakiya kan jarrabawar da wakilinmu na Kano Abdulrahman Kabir ya tattaro mana.
Wannan shine karin farko da wani shugaba na hukumar shirya jarrabawar shiga manyan makarantun ilimi mai zurfi ya fito fili ya bayyana tangarɗar na'ura wadda ta shafi jarraba da kuma sakamakon ɗalibai masu tarin yawa haka. Amma kuma a zahiri an jima ana samun irin waɗannan matsaloli a cibiyoyin jarrabawar a duk faɗin Najeriya a kowace shekara. Malam Ibrahim Ma'az malamin makarantar sakandare ne da ya lura da haka tun da jimawa.
Babu inda ya kamata a ce ya fara gyaruwa illa main office na JAMB ɗin. To su kansu a cikin matsalar network suke ko inji. Za ka zo ka samu santa, ɗalibi ya fara jarabawa, kwamfuta ta mutu. Kafin a gyara wannan matsalar ya ci awa ɗaya. To sai kaga an zo, yaro bai gama amsa jarabawa ba, an zo lokaci ya yi, ta yi submit.
Shi ma dai Alhaji Nasiru Abubakar a matsayinsa na uba yana da irin wannan ra'ayi.
Sai ka duba ka ga CBTs ɗin nan, sai ka je ka samu ranar jarrabawar da za a yi, yaro ya je ya hau mashin ɗin da yake gabansa, ya kasa operating ɗin mashin ɗin. Ba wai matsalar bai iya operation ɗin ba ne ba, mashin ya cije, ko dai ka samu ba wuta. Daman wannan shine past problem na ƙasar nan. To generator ɗin ma da aka kunna shi, shi ma zai iya samun technical problem along the way. Ana jarraba wannan generator ɗin nan zai iya failing.
Shi kuwa Malam Akiba Aminu, wanda mataimakin shugaban makarantar sakandare ce ta maza da mata, ya ce tun daga kan saba lokacin jarrabawa ma matsala take kunno kai.
Na farko ma, misali, lokacin da aka sa za a yi gudanar jarabawa, wani an ce masa 7, wani 10. To wanda suka ce ƙarfe 7 ma ba sa samu dama su shiga ƙarfe 7. Ki kansa lokacin ma an samu saɓani wannan shekara.
Na biyu kuma, misali su santocin jarabobin. Santocin jarabobin su ma akwai wanda ake samun matsala, maybe matsalolin inji, matsalolin masu gudanar da wannan systems ɗin nasu da sauransu, ba maintenance da sauransu.
Dukkaninsu dai suna da ra'ayin a riƙa tace duka cibiyoyin da ake jarrabawa a cikinsu. Malam Ibrahim ya ce wannan shine a ala.
Tunda mutum ne ake ba shi dama ya dinga gudanar da wannan jarrabawar ta JAMB. To dole ne ita hukumar JAMB sai ta tsaya ta tabbatar da waɗannan santocin suna da kayan aiki wadatattu wanda yara ba za su samu matsala ba yayin da aka zo jarrabawar JAMB.
Shi ma dai Alhaji Nasiru Abubakar ra'ayinsa kenan.
So ya kamata CBTs ɗin nan a dinga zazzage su, ba a dinga yin son zuciya ba, a tsaya a ga wanne ne suke da ainihin equipment ɗinsu wanda za a tsaya a yi jaraba wannan ba tare da an samu ainihin wani hitches ba.
Sai dai duka waɗannan matsaloli suna faruwa ne saboda alfarma a maimakon cancanta da shugabanni suke bi, cewar Malam Akiba Aminu Lawan.
Duk wanda ya cancanta, ka san shi baka san shi ba, ba shi dama domin a samu ci gaba, a samu tafiya yadda ta kamata.
Adadin ɗaliban da wannan matsala ta shafa za a sake baiwa dama sake ɗaukar wannan jarrabawa a nan gaba. Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
Dangane da wannan batu, daga nan Bon na tuntuɓi Dr. Daha Tijjani Abdulrahman na hukumar kula da yaran da ba sa zuwa makaranta, kana malami a jami'ar koyo daga nesa wato National Open University da ke Abuja, fadar gwamnatin Najeriya, wanda ya bayyana cewa akwai matsalar rashin yin shirin da ya dace gabanin jarrabawar ta JAMB.
Yau kusan kimanin shekara 10 kenan da fara yin wannan CBT, wato computer based test, wanda aka canja kenan daga takarda da biro domin magance magudi da sauransu. To amma dai har yanzu kusan za a ce kamar hukumar da take shirya wannan abu bata shirya yadda ya kamata ba, tunda kusan duk shekara sai an samu irin wannan matsaloli.
In na fahimce ka, wato babbar matsalar tana da alaƙa da ita na'urar kwamfuta da ake amfani da ita a yanzu in za a jarrabawar.
Eh, gaskiya akwai matsalar wannan, akwai kuma matsalar rashin ƙarfin intanet. Idan za a irin waɗannan kamar radical changes a tun lokacin da za a fara abin, ya kamata a ce su kansu ɗaliban da za su ɗauki jarabawar an koyar da su, an yi musu test sosai kafin a yi musu gwaji kenan. To mafiya yawan su, duk da gwamnati ta yi ƙoƙari kafin ta fara wannan tsarin na abin nan, ta shigo da tsarin koyar da kwamfuta a curriculum ɗinta, amma za ki ga mafiya yawanci yaran nan ma a cikin hall ɗin nan suke fara ganin kwamfutoci. So wannan ya nuna cewar kenan yaro ma in ya shiga ko mouse ma tsoronsa yake, ta za a yi amsa jarabawa? To akwai rashin tsari da rashin shiri.
Gwamnati ta fito da tsarin koyar da ilimin kwamfuta a makarantu. Makarantun gwamnati da dama ba su da wannan damar ta samun ilimin kwamfutar, ko kuma in ma da akwai shi kwamfutar ba ta wadatu ba. Alhakin ita hukumar JAMB ne ta ba wa yaran horo akan kwamfuta, ko kuwa a'a alhakin gwamnati ne ta samar da kwamfutocin a makaranta ta yadda ɗaliban za su san ko da mafarin amfani da kwamfuta ne kafin su je su shiga wannan jarrabawa?
To kusan za a iya cewa alhakin duka biyu ne, tunda JAMB ita ma ta gwamnatin ce. So kuma su ne alhakin wannan jarabawa take wuyansu, kuma su ne ɗaliban nan suke biya, kuma su JAMB sun san cewar dole mutum sai ya yi amfani da kwamfuta. Su already sun riga sun ba da abin nan, sun providing ake cewa CBT centers.
Sun samar da cibiyoyin.
Yawa, sun samar da cibiyoyi. To gaskiya alhakin gwamnati ne tun da gwamnati ta ce ta shigo da tsarin koyon kwamfuta a makaranta, ya kamata a ce ɗaliban nan suna da wani laboratory inda suke zuwa su koyi kwamfuta, don ko ba don wani abu ma, ko don wannan muhimmiyar jarabawa da ita ce ta buɗe musu ƙofar da za su shiga jami'a.
Hukumar shirya wannan jarrabawa ta JAMB ta fito ta ɗauki alhaki, har ma ta sanar da sake jarrabawar a wasu cibiyoyi.
A babi na adalci shine a sake jarabawa nan gabaki ɗayanta. Because yanzu abin da hukumar ta ce shine an samu matsala ne a santoci 157, wanda kuma suka ce a Lagos ne kawai da kuma Owerri zone. So kin ga iyaka waɗannan guraren ne kawai, amma ƙorafe-ƙorafen suna nan da yawa daga kowane sassa na ƙasar nan. So idan an ce iyaka waɗannan ne kawai don su aka ci amansu, to waɗanda ba su kai ƙara ba kuma duk da dai suna gunaguni a gefe, to ya kamata a ce su ma an duba su. Don akwai ɗaliban da suka yi kukan cewar wasu questions ɗin ma questions ne kawai ba answer, wasu kuma answers ne babu questions. Har ta kai ga rahotanni sun nuna cewar wasu suna committing suicide.
An samu rahoton waɗanda suka kashe kansu bayan da sakamakon jarrabawar ta JAMB ya fito.
Eh, ƙwarai, an samu guda ɗaya ce dai nake da tabbacin cewar na karanta cewar ta kashe kanta.
A gurguje, Ina mafita na ganin an kare afkuwar hakan a nan gaba?
Mafita ita ce ita gwamnati ta samar da waɗannan kwamfutoci a makarantun sakandare ta inda yara za su ta mu'amala da su tun kafin lokacin jarabawa, su zama sun gwanance a mu'amala da su ta yau da kullum, ba ma wai sai lokacin jarabawar ba, waɗanda zai sa su riƙa koya wa yaran suna yi musu kamar yadda ake yin mock jarabawa ta paper and pencil, to ita ma ta kwamfutar a kasance ana yi an sa musu intanet tun kafin lokacin ya zo.
Dr. Daha Tijjani Abdulrahman na hukumar kula da yaran da ba sa zuwa makaranta, kana malami a jami'ar National Open University ta koyo daga nesa kenan da ke Abuja, fadar gwamnatin tarayyar Najeriya, a tattaunawar mu da shi ta wayar tarho dangane da faduwar da ɗalibai suka yi a jarrabawar JAMB ta share fagen shiga makarantun gaba da sakandare a bana, wanda kuma da shi ne muke kammala jigon rahotannin namu na wannan yammaci. To a yayin da ake ci gaba da fuskantar rigingimin rashin tsaro a tarayyar ta Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce tana shirin kafa wata runduna ta da babban burin tunkarar masu ta'addar da ke cikin ƙasar. Kusan daukacin dazuzzukan ƙasar dubu da ɗoriya dai na ciki da masu ta'addar, ragowar da sauran aikata laifuka. Daga Abuja, Ubale Musa na ɗauke da ƙarin bayani.
Kama daga Sambisa zuwa dajin Wawa ko bayan dajin Lugu da ma na Yankari. Sannan hankali kusan ɗaukacin dazukan tarayyar Najeriya dubu da ɗoriya sun koma ƙarƙashin na iko na ɓarayi da raguwa na masu ta'adda da ke cin karansu har gashinsa. Ya zuwa ranar yau da kuma faɗar gwamnan Borno Baba Gana Zulum Alga misali. Garuruwa da ke cikin dajin Sambisa na ɗaukar hannu na ƙungiya ta Boko ta Haram da ke da nunin kwanji cikin rikicin da tasirin gaske.
A Marte, Angala da Ran muna da matsala. Amma insha Allah mun yi magana da sojoji, muna son ba mutane haƙuri, su yi mana haƙuri. Gwamnatin state da gwamnatin federal za su tashi insha Allah su kawo sulhu a matsalan da muke ciki. Mun san abubuwan ba daɗi.
Yanzu haka ka a fadar shugaban ƙasa ka samu tabbacin ɗaukar wani mataki?
Insha Allah muna magana, ba za mu cire tsammani ba. Za mu yi aiki, za mu yi musu magana, amma abubuwan ba daɗi, amma mutane su yi haƙuri. Insha Allah gwamnatin state da gwamnatin tarayya suna da baki don saboda su kawo matsala a wannan abu.
Wani sabon yunkurin mahukuntan tarayyar Najeriya na shirin kaiwa zuwa kafa wata sabuwar na ta kar dazukan ƙasar. Ma'aikata 130,000 ne dai gwamnatin ƙasar tace tana shiri ta ɗauka da nufin ba da kariya a dazukan da makoran masu laifin da ke cikinsu a yanzu. Kowace jiha cikin ƙasar a ƙarƙashi na sabon tsarin da za su ɗauki ma'aikata tsakanin 2,000 zuwa 5,000 da za su samu horo da makamai na musamman kuma sai aikin samar da tsaro a lokacin dazukan ƙasar. Abuja dai kuma a faɗar Abdulaziz Abdulaziz da ke zaman kakaki na shugaban ƙasa na fatan samar da tsaro a dazukan na iya kai tsaro zuwa a birane da ayyukan tarayyar Najeriya a nan gaba.
Dazuzzukan mu ɗin nan tsawon lokaci sun zama matattarar 'yan ta'adda, wanda ya sa noma ma yana wahala a wurare da a wasu wurare. Manoma da kuma masu haƙar ma'adanai da dai duk wasu waɗanda ayyukansu yake ba a cikin gari ba a dazuzzuka, zai ba su wato kulawa da tsaron da suke buƙata domin gudanar da ayyukansu na yau da kullum.
Kuma zuwa ina sai batun da take iya kaiwa a ƙoƙari na ba da kariya ta dazukan. Ana dai kallon da kamar wuya kulliya ta kai kuɗi na sabulu. A tarayyar Najeriya da jami'an tsaron take gwagwagwa da barayi da masu aikin na ta'adda duk da makamai na zamani da kuɗaɗe mara adadi a ɓangaren jami'an tsaron tarayyar Najeriya. Dazukan ƙasar dai yana ci gaba da kasancewa a hannu na barayin dajin da ƙungiya ta Boko ta Haram. Mahadi Shehu dai na sharhi bisa harkar mulki kuma ya ce shirin ba shi da hanyar kaiwa zuwa buƙata ta ƙasar da ke faɗin ta yi baki.
Gwamnatin ta kasa kare sojojinmu da jami'an tsaron mu fa da suke ko ina a Najeriya saboda ba a kwanciyar hankali, ba makamai, ba a ba su abin da ya kamata a ba su wanda sa masa simma ba. Suna kukan alawansu, suna kukan albashi, suna kukan pension, suna kukan gratuity, sai kuma a sake ɗauka wata ɗawainiya daban wadda ba a sama san iyakata ba. 'Yan sanda sun yi kaɗan, sojoji sun yi kaɗan, to kuma wacce runduna za ka sake ɗauka? In ka ɗauki runduna yanzu, shekara nawa za ka yi kafin ka koya musu yadda ake kare daji? Har sai an gama mamaye mutane, an gama kashe mutane, an gama sace mutane, sannan ya zama sun samu horon da za su iya kare abin da an riga an gama da shi.
Kokari na kare na kwance ko kuma biyan buƙatar sare kaiwa kare dazukan ƙasar dai na iya kai ƙarshen ƙyanƙyasa ta ƙungiyoyin na ta'adda irin na su Mahamuda da ke can a jihar Kwara da Lakurawa da suka mamaye dazukan da ke cikin jihohin Sokoto da Kebbi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kuna kuma kuna iya sauraron mu kai tsaye a shafukanmu na intanet da Facebook da ma YouTube. Daga tarayyar ta Najeriya sai makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, inda hukumomin tsaro suka sake cafke wasu 'yan jarida guda uku na Rediyo Sahara da ke birnin Agadas da ake tsare da su a hannun jami'an tsaro bayan wallafa wani labari da ya jibanci hulɗa ta bayyana sirri tsakanin Nijar da wasu ƙasashe ƙawayenta. Tunda da aka isa da 'yan jaridun zuwa ya mai fadar gwamnatin ƙasar. Daga Yamai ɗin, wakilin Salisu Bukari ya aiko mana da rahoto kan wannan batu.
Waɗannan 'yan jarida guda uku da ke aiki a gidan rediyo Sahara na Agadez sun haɗa da maza biyu da mace guda, inda suka shiga cikin wani hali na tsaka mai wuya bayan wallafa wani labari a gidan rediyon, labarin da duk da cewa ya jima yana yawo a shafukan sada zumunta, amma kuma ba a samu wata majiya da ta fito ta gaskanta ko kuma karyata wannan labari ba. Wanda daga bisani wasu ke ganin cewa an tura wannan labari ne kawai da niyyar saka rudani, domin kuwa ba shi da wani tushe balle makama. Babban daraktan wannan radiyo na Sahara FM, wanda kuma shine editan jaridar Aire Info, Ibrahim Manzo Jallo, ya tabbatar mana da wannan lamari.
Yaran ga guda uku, Malam Hamid Mahmud da Malama Masauda Jaharu da Muhammad Sani, an doko su daga Agadas an kawo su bayan sun wallafa labarin nan na yanke alaka tsakanin Niger da Rasha bisa bayanan sirri. Gwamnati ta ce wannan zancen ba haka nan ba ne ba, shine dalilin da aka kamo su. Aka musu tambayoyi me yasa suka wallafa wannan labarin, suka ce su ga inda suka gan shi, kuma bayan sun nemi ra'ayin iko ba su samu ba sai suka wallafa wannan labarin.
Wannan matsala dai da aka fuskanta a fannin aikin jarida ta ƙara janyo hankalin shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta Cap Media Niger, Musa Mudi, wanda ya kira da abu hanyoyin da suka dace domin samun sulhu, amma kuma a gaggauta girka wannan hukuma mai kula da sa ido kan aikin jarida ta ONC, wanda ya ce hakan zai taimaka wajen magance irin waɗannan matsaloli.
Lallai muna kira da babban murya ga hukumomi na su duba yadda za su yi su ma wanga abokan aiki namu sulhu, saboda muna sa rai da wanga laihi da ake tuguman su da shi ba laihi bane ba da suka yi don son ransu kuma.